الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Asabar 25 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, wanda ya yi daidai da 28 ga watan tara miladiya shekara ta 2024. Ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka na Al'adabul Mufrad na Amirul Mu'minina fil Hadis Muhammad Abu Ismail Al-Bukhari, wanda muke kawo muku a wannan masallaci mai albarka. Karatunmu da ya gabata mun yi karatu ko kuma mun tsaya a babi na 74, yau kuma za mu tashi babi na 75, hadisi mai lamba ta 133. Mala ya ce ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Babu fadli man ya'ulu yatiman baina abuwaihi. Babu fadli man ya'ulu yatiman baina abuwaihi. In ba ku manta ba, muna babu bukka masu magana akan abin da ya shafi maraye, haƙoƙi na maraye, yadda za a kyautata ma maraye. Har a babinmu na ƙarshe mun yi magana akan babi wanda ke magana akan falalat shi wanda ke ɗaukan nauyin maraya. To wannan yana da alaƙa da wancan babi wanda ke magana akan falalat wanda ke ɗaukan nauyin maraye tsakanin iyayen shi. Ga wasu nusakh ya ce min baina abuwaihi, wato maraya ne yana da alaƙa da kai. Kun gane ko jama'a ko? Yana da alaƙa da kai shi wannan maraya ɗin. Imam Bukhari yake cewa حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا سفيان بن عيينة عن صفوان قال حدثني أنيسة عن أم سعيد بنت مرة الفهري عن أبيها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أنا وكافل اليتيم في الجنة كهاتين أو كهذه من هذه. شك سفيان في الوسطى والتي تلي الإبهام. Wannan hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaito daga Abdullahi ibn Muhammad, yake cewa daga shi kuma Abdullahi ibn Muhammad yake cewa Sufyan ibn Uyayna ya ba mu labari, shi kuma ke cewa daga Sufwan. Wannan na ɗaya Sufyan ibn Uyayna, ban malamin nan na hadisi, shi kuma daga Sufwan. Kun ga akwai Safwan, akwai Sufyan da kun gane ko? Shi kuma yake cewa Unaisa ta ba shi labari, ita kuma daga Ummu Sa'id diyar Murra bin Alfihri, daga babanta shi Alfihri kenan. Mun gane? To sannan wannan hadisi Ingantacce ne. Za mu ga can gaba wani bayan wanda ke bin wannan, to ko shi akwai wata ruwaya. Kun gane ko? Imam al-Bukhari, shi Imam al-Albani ya kawo shi a Sahihu al-Adab al-Mufrad da yayi, wanda keɓance hadisai sahihai na al-Adab al-Mufrad, hadisi na 100 daidai. Mun gane ko? Haka a cikin littafin shi a Silsilatul Ahadith Sahiha ya kawo shi hadisi na 800 ko shi daidai. Imam Suyuti ya kawo shi a cikin littafin shi da na Ad-Durarul Mansur. Mun gane ko? Mujalladi na 2 a shafi na 528. Kukan wannan dai hadisi ingantacce ne. To don haka idan hadisi ya inganta, kun ga sai aiki da shi. Me yake cewa? Yake cewa shi wannan ruwaya ta Imam Bukhari, mun gane ko? Nan kamar da muka ce nan Safwan, wannan malaman da sun gabata su Sufyan ibn Uyayna, amma har wa yau zuwa wannan wanda ba mu yi magana akan shi ba cikin muhaddisun shine Safwan. Kun gane? A Sufyan ibn Sulaim ne sunan shi. Imam Ahmad ya ce yana ɗaya daga cikin khiyarul as-salihin, ko cikin mutane kirki shi na daban ne, shi wannan Sufyan ibn Sulaim. Sannan kuma a lokacin shi, saboda mutumin kirki ne, ana zuwa har neman addu'ar shi idan aka samu fari na rashin ruwa, ya roƙan ma mutane Allah, Allah ya sa a samu ruwa. Kuma cikin ikon Allah da albarka addu'ar shi sai Allah a samu ruwan sama. Kun gane? Wani daga cikin malamai ana ce mai Anas ibn Iyad, aka ce da yake faɗa, yake cewa da za a gaya ma Sufyan ibn Sulaim cewa gobe alƙiyama za ta tashi misali. Kun gane ko? To shi bai zaton akwai wani aiki na alkhairi da zai iya ƙara wanda already bai shi. Yana cikin waɗanda ake wa wani kirari da yau za alƙiyama za ta tashi, to sai dai rayuwar shi ta ibada ta yi as routine, ba wani abu da zai ƙara, saboda ba abin da bai yi na alkhairi. Kun gane ko? An ce ya ɗaukan ma kanshi alƙawarin cewa ba zai aza bayan shi a ƙasa ba, kishingiɗe irin wannan bacci har Allah ya karɓi rayuwar shi. Fiye da shekara 30 ko kafin shi rasu. Kun gane ko? To irin wa'annan labaruka idan kuka ji su daga salihai, ba wai ana ba mutum ba shari'a ta wajabta mutum, mutum shi ya ɗaukan ma kanshi. Kamar da kuka sani, alwashi, bakance ga shari'a ba a so mutum ya bakance, amma fa idan ka yi bakance sai ka cika. An hana, shari'a tana discouraging ƙwarai game da bakance, ka ce Allah ya maka kaza za ka yi kaza. Kun gane ko? Amma in ka yi shi, yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, dole ka cika bakance. Kun gane ko? To don haka ya ɗaukan ma kanshi wannan, a dare ma kashe a lokacin sanyi dan ma bacci ya ɗauke shi, zai hau saman gidan shi yana ibada don ma kada sanyi abin nan. Don haka kun ga sanyi na abin nan zai hana shi ma ya ji bacci. Da in lokacin zafi ne kuma zai shiga cikin ɗaki saboda zahin shi hana shi abin, dan dai kada shi samu wani excuse na rashin ibada. Kun gane ko? To wannan dai a show you that irin matsayin shi a gefen ibada. Kun gane ko? Shi wannan Sufyan ibn Sulaim to yana ɗaya daga cikin malaman da suka ruwaito wannan hadisi wanda muka ambata ingantacce. Me yake ɗauke da shi wannan hadisi? Kamar da muka ce, Imam Bukhari yake cewa Abdullahi ibn Muhammad ya ba mu labari, ɗaya daga cikin malaman shi, shi kuma daga Sufyan ibn Uyayna, shi kuma daga Safwan, yake cewa Unaisa ɗin ta ba mu labari. Mun gane ko? Daga Ummu Sa'id, daga babanta. Ga me yake cewa? Daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana wa kafil yatim, ni annabi kenan sallallahu alaihi wasallam da mai ɗaukan nauyin maraya fil janna, a cikin aljanna, Kun gane ko? Ga wata ruwaya, ana wa kafilil yatim ma'i yana tare da ni fil jannati, a cikin aljanna, ka hatain, annabi ya ce kamar haka da kuka gani. Ga wata ruwaya kuma cewa an kai ka hazihi, kamar wannan na tsakiya da wannan yatsa wanda ake nuni da shi. Aka ce shi Sufyan ibn Uyayna ne yayi shakka fil wusta. Kun gane ko? Da wannan ne ya faɗa? Kun gane ko? Wallati taliha, da wadda ke binta. Shin wannan ce da wannan ko kuma da wannan? Kun gane? Wannan ko wannan ce annabi yake cewa ko kuma da wannan? In kuka duba da ta, in ana maganar tsawo, wannan ta tsakiya ga wadda ke binta, wannan ga wadda ke binta. To wace ce annabi ya faɗa? Ku duba irin yadda suke tsantseni wajen kiyaye lafazi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wani zai ce it's almost the same, misalin ya fita. Amma dai dan kasancewa dan bambancin kaɗan ne. Imam Ibn Hajar al-Asqalani a cikin sharhin wannan hadisi yake kawo, yake cewa kamar annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta kanshi lokacin da ya zo mutane ba su da gata, ba san addini ba, wanda da za su mutu za su mutu su shiga wutar jahannama. Don haka annabi shine gatansu a wannan na Allah ya aiko shi, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To shi ma haka maraye bai da wani gata, kowa bai san shi, wani ya ɗauki nauyin shi. To kamar da annabi ya rungumi al'umma, ya haƙuri da al'amarinsu, haka nan shi ma maraya a wanda ke gadi ya zama guardian ɗin shi, ya ɗauki nauyin shi. Don haka sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta shi da shi. Kuma wannan daraja jama'a ta zama makwabcin annabi, ga ka ga gidan annabi sallallahu alaihi wasallam, ba daraja ta kai daraja ta. Kai ko ba a gaya maka ba cewa a ina annabi sallallahu alaihi wasallam yake, kai ka san mafi daraja aljanna ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza sa'altumullaha aljanna fas'aluhu alfirdausa. Idan za ku roƙi Allah aljanna, ku roƙe shi firdaus, fa innaha a'la aljanna wa awsatuha. Ita ce mafi ƙololuwar aljanna kuma ita ce mafi tsakiyar aljanna, alfirdaus. To yau ga ka da kai da annabi sallallahu alaihi wasallam, da daraja ta annabta ita ce bambancin ka da annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda wani aiki da kai wanda yana tattare da haƙuri. Kun gani? To don haka ne ya ce ka hatain, kamar waɗannan yatsun guda biyu. Kun gane ko? To don haka kun ga kenan zama da maraya, haƙuri da al'amarin shi, ya tsatsata ya girma, ba ƙaramin al'amari ba ne. Allah ba mu ikon aikata wannan. Shi ne yana da kyau wanda suke da hali ko irin wannan da ake yin a so called adoption. Ga musulunci babu adoption. Abinda akan adoption irin wanga wanda ake yi, mutum ya ɗauko maraya ya sa mashi shi da sunan shi, ba haka. Ud'uhum li aba'ihim, Allah ce. Ku kira su da iyayensu. Ba komai. Kaka ce wai a'a, kai kana gudun a bambanta tsakanin yaranka da mi, a'a. Kira su da iyayen shi. Ga duk yadda an kai za su fahimta, tunda ai in ma ka ɓoye yanzu, zuwa gaba akwai maganar gado, akwai maganar zuma harami, akwai issues da yawa da za su taso. Amma yadda ka ɗauki yaron, yadda ka yi mu'amala da shi, shi zai mai da shi mutum a gidanka. Kun gani ko? Kuma wannan al'amarin mun bar shi ƙwarai ga Kiristoci suna ta yi. Yanzu ku duba cases ɗin nan da ke faruwa a Sokoto, duk da sunan fa adoption ne fa. Wannan Kiristocin da ake sato mutane ana kai su Jos da ƙasashen arna, duk da sunan adoption ne fa suke kiristantar da mutane 'ya'yan, ana ɗauko 'ya'yan musulmi ana kawo su. Da su wa'annan wanda suke orphanage abin nan, da waɗanda suke IDP da sauransu. Mun dai ji cases ɗin da suka yi ta faruwa kwanan nan Sokoto da duk da sunan adoption. Mun gani? Yanzu gidaje na marayu da suke a nan Abuja baka san iyakarsu ba. Na musulmi dai ni ɗaya ne sani. Kwanan baya nake tambaya da wai akwai ko gidajen marayu a nan, nace akwai, na san wani a Lube, wata organization ta musulunci. Mu duba darajar da maraya yake da ita. Ta Allah ba mu iko aikata. To mala yake cewa mu je hadisi na gaba ko? Na'am. Mala yake cewa to.
Nan kun ganan da Imamu da Sufyan ya yi shakka, shin ga wannan ta tsakiya ce ko da babban yatsa, wannan al-ibham ne? Kun gane ko? Wallati tali ibham ita ce wannan kenan, wannan ce ko kuma wannan? Kun gane? To mu je hadisi na gaba, wanda shine hadisi na 134. Yake cewa haddasana Amr ibn Muhammad qala haddasana Hushaym qala akhbarana Mansur an al-Hasan anna yatiman kana yahduru ta'am Ibn Umar fada'a bi ta'amin dhata yawm فطلب يتيمه فلم يجده، فجاء بعد ما فرغ ابن عمر فدعا له ابن عمر بطعام فلم يكن عندهم، فجاءه بسويق وعسل فقال: دونك هذا، فوالله ما غبنت. يقول الحسن: وابن عمر والله ما غبن. Wannan hadisi wanda hadisi ne mai lamba 134, duk da cewa isnadin shi akwai rauni a ciki, kun gane ko? Saboda akwai Alhassan Basari, suna ganin mudallis ne, yana tadlis. Abin da ake cewa tadlis nau'i ne, ya zama wani daga cikin ruwat baka faɗe shi da sunan shi ba wanda za a iya gane shi. Kun gane ko jama'a ko? To wannan shine kawai kawo magana ta cewa akwai ga isnadin shi, chain of narrators na wannan hadisi yana da rauni. Kun gane ko jama'a ko? To amma dai za mu ga a can gaba, za mu ga wasu hadisai wanda suke shawahid, wanda suke tabbatar da wannan hadisi. So da yawa muna faɗa cewa ba dan hadisi bai inganta ba ta huskar da ya zo, shi kuma content na hadisin bai inganta ba. Za a iya samun wasu hadisai wanda suka zo da wannan ma'anar. Kun gane ko? Amma bisa ga adalci a wannan hanyar sai a ce to isnaduhu da'if. Kun gane ko? Isnadin shi yana da rauni. Kun gane ko? Yana da rauni. To me ke faruwa a wannan hadisin na biyu a wannan babi? Kun gane? Shi wannan ɗaya daga ciki har yau wanda sofa ba mu haɗu da shi ba shine Hushaim ɗin nan. Ko shi Hushaim ɗaya daga cikin malamai ne ƙwarin gaske na hadisi. Kun gane? Hammad ibn Zaid, kun san akwai Hammad ibn Zaid, akwai Hammad ibn Salama cikin manyan malaman hadisi, ana ce musu Hammadai. Yake cewa shi dai waɗanda ya haɗu da su a cikin malaman hadisi bai ga mafi abin nan natsuwa ba irin shi. Kun gane ko? Ibn Sa'ad yake cewa siƙa ne, yana da hadisai da yawa. Kun gane ko? Sai dai ko shi yana tadlisi. Aha. Har wa yau Imam Ishaq Zayyadi yake cewa ya gani ya mafalkin shi wannan Hushaim. Kun gane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mai madalla da mutumin kirki Hushaim. Kun gane? Kai ka duka a gaya maka darajar abin nan shi wannan Hushaim. Yana ɗaya daga cikin manyan-manyan malamai ƙwaran gaske. Imam Ahmad yake cewa ya lizimce shi, yana frequenting ɗin shi lokaci bayan lokaci, sun shekara 4 ko shekara 5, amma saboda kwarjinin shi akwai tambayoyin da ya kasa mashi mashi. Yana da kwarjini ƙwaran gaske, sai sau biyu kawai ya taɓa tambayi shi wasu abubuwa, amma dai yana ɗaukar karatu wajen shi. Allah ya azurta shi da yawan zikiri, inda yake yana zikiri ƙwaran gaske. Kun gane ko? To sannan ko shi kamar wancan an nuna cewa ya ɗauki kusan shekaru kafin Allah shi karɓi rayuwar shi, yana sallar asuba da sallar da arwallar isha'i. Kun gane ko? Saboda wato ya nuna maka a cikin dare bai bacci sai ibada. Shi wannan Hushaim ɗin. To ɗaya daga cikin ruwat na abin nan. To shi kuma Hushaim ɗin ya ce akhbarana Mansur. Mansur ya ba mu labari, ko shi malamin shi shi ma babban mai ibada ne. Kun gane ko? Yana ga gudun duniya shi wannan Mansur ɗin nan wanda ya bashi labari daga Hassan al-Basri. Kun gane, mun ji ko waye abin nan Hassan al-Basri. To me yake cewa? Wata rana Abdullahi ibn Umar, wani maraya wanda yake gidan Abdullahi ibn Umar. Duk aka kawo abinci, Abdullahi Ibn Umar yana cewa kirawa ne wannan maraya ɗin. Kun gane ko? To wata rana an kawo abinci za a ci, aka nemi maraya ɗin nan baya nan. Don haka aka ci abinci abin nan, sai bayan an gama cin abinci sai gashi ya dawo. Kun gane ko? Abdullahi Ibn Umar ya aika cikin gida ce a kawo akwai abinci, an ka zo babu abinci. Kun gane ko? Ba samu abinci ba. Ana haka sai aka kawo abinci sawiq, abin nan, nau'i na garin alkama. Kun gane ko? Yana cikin abincinsu wanda suke ji da shi. Kun gane? Da kuma zuma. Kun gane ko? Kamar a ce maka an yi kek alkama da zuma. Kaga wannan abin nan unique abinci. Bayan su wanda an ka ci abinci da su, ga abinci an kawo wanda ya fi wanda suka ci. Kun gane ko? Sai Abdullahi Ibn Umar ya ce mai dunaka haza, ɗauki wannan ka ci. Ya hana mu kowa ya ci tunda already an ci abinci. Kun gani ko? Kun ga bai aza mashi faɗa ina kai har an ci abinci har abin nan. Sai gashi tafiyar shi ma sai ta zama alheri gare shi. Kun gane ko? Ya ce mai fa wallahi ma gubinta, ba a ƙware ka ba. Kun gane ko? Wato abincin da mun ka ci wannan da an kai ba a ƙware ka ba. Kaga dai shi dai bai ce ka ƙware mu ba, amma dai kai dai ka sani dai ba a ƙware ka ba. Kar ka ɗauka abin da mun ka ci yayi wannan. Shi kuma Hassan al-Basri yana wajen Abdullahi Ibn Umar, ya ce ma Abdullahi Ibn Umar, wallahi lalle ba a ƙware shi ba. Kai ma ba a ƙware shi ba shi wancan, kai ma ba a ƙware ka ba. Don saboda ka samu lada, in gane ko, shi ya tsira da abinci, kai kuma ka tsira da wannan ladan. Don haka babu wanda aka ƙwara cikin wannan. To show you that dai cewa wannan a irin yadda suka ɗauki maraya tsakankaninsu. Kun gane ko jama'a ko? Wannan hadisan suna magana akan muhimmancin maraya. Ka sha ruwa ka dawo. Ta sai mu je hadisi na gaba. Yake cewa haddasana Abdullah. Na'am. Okay. حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال حدثني عبد العزيز بن أبي حازم قال حدثني أبي قال سمعت سهل بن سعد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أنا وكافل اليتيم في الجنة هكذا وقال بأصبعيه السبابة والوسطى. Kun gani? As-sababa wal wusta. Kun ga wannan shine hadisin da muke magana can wanda yake da ma'anan na farko. Kun gane ku? Kun ga ya zo da wata ruwaya, duk da cewa ko da kowace ruwaya din ma ya inganta. Kun gane ko? Shi ma Imam Bukhari ya kawo shi a cikin Kitabul Bir da Kitabut Talaq. Abu Dawud da Tirmidhi dukkan su ma sun kawo shi a cikin hadis, abin nan, littafansu. Mun gane ko jama'a ko? To yake cewa Abdullahi ibn Abdul Wahhab ya ba mu labari. In gane shi ko Abdullahi ibn Abdul Wahhab ya ce Abdul Aziz ibn Abi Hazim ya ba mu labari. Yake cewa shi kuma haddasani abi, baban shi ya bashi labari, shi wannan Abdulaziz ibn Abi Hazim. Kun ga kenan Abu Hazim din shi ya bashi labari. Yake cewa ya ji qal sami'tu Sahal ibn Sa'ad. Sahal ibn Sa'ad ya ji yana faɗa. Wannan Sahal al-Hazraji an ce lokacin da ya musulunta suna ne Hazan, baƙin ciki. Kun san lokacin jahiliya ana samun sunaye daban-daban. Kun gane? Na jahiliya. Kun gane ko? Irin su Hanzala, irin su Sa'ab. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana canza wasu sunaye, wasu kuma sunaye Annabi yana barin su. Aka ce wannan shi zai nuna maka mutum ya musulunta a canza mai suna ba wajibi ba ne. Amma dai shi suna yana da tasiri. Don haka sunan shi Hazan, baƙin ciki, sai Annabi ya mai da shi, kun gane ko, baƙin ciki ko abu mai wahala, sai Annabi ya mai da shi Sahal, mai sauƙi. Kun gane ko? Shi ne a cikin wata addu'a wadda idan al'amari ya tsananta ga mutum ana son mutum ya karanta ta, kuma Allah ya zai sauƙaƙe mashi. Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahalan wa anta taj'alul hazana. Kun gane ko? Nan alhazana nan ba baƙin ciki ba, alhazana tsanani.
Za shi ita sahalan, idan kaso sai ya zamo sauƙi. To don haka sai annabi ya mai da shi sahal. Mun gane? Ba su san haka wannan daƙuwa ba su sani ba. Za su ɗauka ma bye bye ne. Kun gane ko? Amma in kai haka kai abin da ka zagi mutum, shine yasa ake ce mata asababa. Wala Allah na wannan zagin ko kuma asababa wanda ake zagin shedan, saboda in cikin sallah ana cewa za ka yi considering a tsaye kamar guduma ce da shedan. Tana da sunaye kusan guda uku. Ana ce mata asababa, mazagi. Ana ce mata kuma me? Almu'ashshir, abin nuni. Kun gane ko? Wadda ake abin nan nuni da ita. Ana ce in zaka nuna abu, ai kaga in zaka nuna abu da ita zaka nuna wancan. Kun gane? To don haka ana ce mata manuni. Kun gane? Kaga ai baka haka kai, sai dai da wannan. Sannan ana ce mata as-sabbaha, wadda ake tasbihi da ita har wayo cikin sallah. Suna uku gare ta. To da wannan da na tsakiya kamar haka. Kun ga wannan shi ya nuna ruwayoyi da ake so daban-daban. Kun ga wancan ruwaya ta Sufyan ibn Uyayna yayi shakka, shin annabi cewa yayi da wannan da wannan ko kuma da wannan da wannan? To yanzu ga ruwaya wadda ƙarara ta ce as-sababa wal wusta. To don haka sai ka ɗauki wannan ka fassara wancan, wadda wannan babu shakku gare ta, wadda take da shakku wannan ta fassara ta. Wannan shine amfanin ruwayoyi daban-daban cikin hadisi. In wannan yayi shakka, wannan bai da dawo. Kun gani ko? Don haka za ka ga wani sai ce, ai to ai wannan ƙari ne. Duk inda ka ga malaman hadisi sun kawo hadisi ma'anarsu guda, to akwai wani ƙarin wani bayani da ƙarin ilimi da yake son ka amfana wanda babu cikin wancan. Hadisi na gaba yake cewa haddasana Musa qala حدثنا العلاء بن خالد بن وردان قال حدثنا أبو بكر بن حفص أن عبد الله كان لا يأكل طعاما إلا وعلى خوانه يتيم. Mun gani wannan hadisi wanda ko shi Abu Nu'aym shi ma ya kawo shi a cikin Hilyatul Awliya. Kun gane ko? Kuma Imam Al-Albani ya kawo shi a cikin Sahihul Adab al-Mufrad hadisi na 102. Don haka kai ka hadisi ne ingantacce. Mun gane? Yake cewa Imam Bukhari yake cewa Musa ya ba mu labari, shi kuma yake cewa Al-Ala ibn Khalid ibn Wardan shi ma ya ba mu labari. Kun gane ko? Shi Al-Ala ibn Khalid ɗin nan ana mai laƙabi da wasu ci shine Abu Shaiba. Kun gane ko? Yake cewa shi kuma Abubakar bin Hafs ya ba mu labari. Abubakar bin Hafs kunya ce sunan na ainihi Abdullahi ibn Hafs. Kun gane? Yake cewa anna Abdullah, Abdullahi, wanda yana nufin Abdullahi Ibn Umar wanda dai ake magana, kana la ya'kulu ta'aman, baya cin abinci illa wa ala khawanihi yatim, face a gefe ne. Kun gane ko? Suka ce alama idatihi, akan teburin shi, watan wajen cin abincin shi yana tare da maraya. Wannan dai maraya da kuka ko da yaushe zai yi ƙoƙarin in zai ci abinci yana tare da wannan maraya. Kun ga wannan ya tabbatar muna, kun ga wannan hadisi ingantacce ne ko? To waccan ruwaya da aka kawo ta ya nemi maraya wadda isnadinta, to kaga dai marayan nan dai shina nan. Kun gane magana? Inda abin da ya saura na waccan kissa, amma dai wannan maraya na Abdullahi Ibn Umar yana nan wanda yake kula da shi. Wannan kenan. Sai mu je gaba. Malam ya ce babu khairu baitin, babun khairu baitin baitun fihi yatimun yuhsanu ilaihi. Babi na 76 wanda ke magana akan cewa mafificin gida, alkhairin gidaje shine gidan da akwai maraya ana kyautata mashi. Kun gane ko? Kun ga kenan mahallu shahid abin nan mafhumul mukhalafa sun kuye kenan opposite nashi, sharru baitin shine baitin fihi yatimun yusa'u ilaihi. Kun gane ko? Mafi sharrin gidaje shi kuma gidan da akwai maraya amma ana cutatar da shi. Don haka ba ɗauko maraya ba kawai, Jama'a, in mutum ya san bai iya takaina shi kashe ko ɗuku, dan kada gidan mutum ya zama mahi sharrin gida. Kuma wannan dole sai mutum ya kula. Al'amari na zamantakewa da mata dole sai ka shiga me ke faruwa, me ke tafiya ya dawo. Kun gane ko? Me ke tafiya ya dawo. Dole sai ka kula, sai ka kula. Haka tun tashin harko in ba ka ya kada ma ka ɗaukan makanka. To nan yake cewa Abdullahi ibn Usman ya ba mu labari, qala akhbarana Sa'id ibn Abi Ayyub. Shi kuma Abdullahi ibn Usman yake cewa Sa'id ibn Abi Ayyub ya ba mu labari daga Yahya ibn Abi Sulaiman an ibn Abi Attab, mun gane ko, daga Abu Huraira, Allah shi ƙara yarda da shi, mun gane ko. To wannan hadisi shi ma isnadin shi da'if ne, amma kafil yatim ɗin nan ya zo a cikin hadisai ingantattu, kamar Ibn Majah ya kawo shi hadisi mai lamba ta 3679. Kun gane ko? Me yake cewa? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairu baitin, mafifitan gidaje, mafi alkhairin gidaje, fil muslimina, a cikin musulmi, shine baitun fihi yatim, wanda akwai maraya, yuhsanu ilaihi, ana kyautata mashi. Wa sharru baitin, mafi sharrin gidaje, shine baitun, gidan da fihi yatima, akwai maraya, yusa'u ilaihi, wanda ana musguna mashi. Annabi ya ce ku sani, ana wa kafilul yatim fil jannati ka hataini, ni da mai ɗaukar nauyin maraya a cikin aljanna kamar haka. An ka ce shi bi usbu'ai, annabi yana nuni zuwa ga yatsun shi guda biyu. Kun ga can an gaya mana kowane yatsu ne ko, alwusta was sababa. Duka wannan dai suna nuna maka mafi abin nan daraja na gidaje da kuma girma da ɗaukaka da Allah ya ba maraya. Wato mutum bai gane hikimar da shari'a ta wannan da abin da abubuwan da annabi sa maraya ke ɗauka shi. Duk yaron da ya tashi bai tashi tsakanin iyayen shi ba, abin tausayi ne. Shine yanzu abubuwan da ake na wannan, na abin da ya shafi almajirancin nan da ake, wannan hanan, tausayi da kusanci na iyaye, an hana ma yara shi, akwai cin amana, bai dace ba. Bilhassil ma karatun ba za su yi shi ba. A wannan tsoshin da ake tsokol ake kai su karatu, kamata a ce suna kankanin iyayensu. To in ma dalili ya sa, to ya kamata a kai su inda misali makaranta wadda za a yanzu kamar irin wannan makarantun na zamani wanda za a iya kula da su, ba wai a bar su suna birnita akan titi ba. Muna ganin abin nan abubuwan da suke faruwa, abin ban tausayi, kaga yaro ɗan ƙarami wanda kamata a ce yana gaban uwan shi, amma an haɗo shi da kwano yana jan kwano, kwano na jan shi, kwanon abinci. Alhamdulillah, an yi abin nan almajiri commission, kuma haƙiƙani wanda aka saka muna mai fata ta alkhairi, tunan kirki ne, kuma abin yana cikin zuciyar shi, kuma yana da capacity. Insha Allah za in dai abin nan yadda abubuwan suke, Allah ya taimake shi, za a samu canji ƙwaran gaske. To kun ga wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya san abin da yake ciki da na irin yadda uba, kun gane ko, duk wanda ya hana ma yaro tausayi na gida na iyaye, kun gane ko, to ya ci amanar shi. Ya kamata a ce yaro yana gidan uban shi ana kula da shi. To shi ne wanda Allah ya kaddaro bai samu wannan abin nan ba, to duk wanda ya zama mashi makafin uba, to shi kuma Allah ga sakamakon da Allah zai yi mashi. Saboda me? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wahala, wanda ba ɗanka ba ka ɗauke shi, sannan ka yi faɗa a kan shi, gidanka ka hana a musguna mashi. Haka duk wanda suke kula da nauyin yara su kula, in suna nan da bambanci, suna nan da abin, su riƙa kula da abubuwa wanda suke zuwa. In mata suna da hanyoyin da suka musguna ma yara, in kana nan ba za a gwada maka, amma kana fita ya shiga tasko.
Gidan zai zama mashi jahannama. Amma in kana nan saboda dole ka ɗauki matakin da za ka iya gano abin nan, kuma yaron ka sai mashi ‘yanci a cikin gidanka. Amma in ba haka ba, akwai matsaloli da muke shiga cikin harkoki na gidaje mata, wallahi abubuwan ba daɗi. Haka sai mutum ya zama jarumi, kuma mutum ya zama mata ko a yi bala'i ko su yi fushi ko su yi yaji, kai tsayinka ka zama baka tsoron mace, sannan za ka iya tarbiyyar yara. Amma wadan kana tsoron matarka za ta yi fushi ko za ta yi yaji ko za ta yi, wallahi baka iya tarbiyyar yara. Duk bala'in da aka ka ɗauke. To sannan amma duk wai kake cewa wai kana tsoron abin a dai tafi haka nan, ba sauƙi ba ne. Abin da Bahaushe ke cewa wai barin kashi a ciki bai maganin yunwa. Dan ka ce a tafi haka nan, komawa za a yi. Kwan maka tsaya a yi fitina da kai yanzu, in an jima a yi fitina da kai, ka zama ɗan fitina, ka zama ɗan tashin hankali ga mace. To in ta gano haka, to a ƙarshe za a zamo lafiya. Amma kana son duk wanda ka gani da wahala, duk wanda mace za ta yabe shi, to wallahi akwai wani hakkin Allah da ya taushe. Mace kan ba ta yabon ka sai ka mutu. Kun gane ko? Amma matarka ta zo tana yabon ka, ai babu ruwan shi, wallahi akwai hakkin Allah da ka taushe. Akwai hakkin Allah da ka taushe. Wannan mujarrabun ne. Kaga dai mace ta shine ake cewa Allah ya tsare mu da ranar yabo, to ranar da za ta rasa ka ne. Allah ya samu dace. To babu wanda ke magana, muna lokaci ko? Kun lil yatimi kal abi rahim. Babi wanda ke magana ka kasance ga maraya kamat uba ar-rahim mai rahama. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Ya Allah, cikin addu'ar da uba zai da zai ci gaba da wa uban shi ko iyayen shi, ya Allah ka ji kansu kamar da suka tausaya min suka ji kaina ina ƙarami. Ashe uba zai zama mai tausayi, dan wannan tausayin shi ke sa yara ka abin nan nasu. Wasu ma tashin hankali za ka shiga, kun gane ko, da da can da baka da kowa, amma saboda tausayin su yanzu zaka sai ka rage. Mun gane ko jama'a ko? To wannan aka ce to ka zama ma maraya kamar uba mai jinƙai. Allahu akbar. حدثنا عمرو بن عباس قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا سفيان عن أبي إسحاق قال سمعت عبد الرحمن بن أبزى قال قال داود كل اليتيم كالأب الرحيم وألم أنك كما تزرع كذلك تحصد. ما أقبح الفقر بعد الغنى، وأكثر من ذلك أو أقبح من ذلك الضلالة بعد الهدى. وإذا وعدت صاحبك فأنجز له ما وعدته، فإلا تفعل يؤرث بينك وبينه عداوة، وتعوذ بالله من صاحب إن ذكرت لم يعنك وإن نسيت لم يذكرك. Wannan hadisi wanda hadisi mai lamba ta 138, 138, kuma isnadi ne ingantacce ne da Imam Bukhari ya kawo shi hadisi na 103 a Sahihul Adabul Mufrad. Gane ko jama'a ko? Haka kai kan hadisi ne ingantacce wanda Imam Bukhari ya kawo wannan babi da shi. Kun gane ko? Yake cewa daga Amr ibn Abbas, daga Abu Usman, shine sunan shi Abu Usman al-Basri, mutumin Basra ne. Kun gane ko? Malamin Imam al-Bukhari ne. In ce Imam al-Bukhari a cikin Sahih al-Bukhari ya ruwaito hadisi 14 wajen shi. Duba irin da malamai ke bin wannan, a ce duk hadisai wajen dubbai ga hadisi an sun tsaya sun kowane sahabi, kowane malamin Imam al-Bukhari ga hadisi ko nawa rawaito. To hadisi 14 Imam al-Bukhari ya kawo nashi a cikin Sahih abin nan, Sahih al-Bukhari. Gane ko? To shi wannan Amr ibn Abbas ya rasu a shekara ta 235 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gane ko? To me yake cewa? Yake cewa a ƙala Dawud, Dawud alaihi salam. Wanne ne Dawud?
Annabin Allah, uban Annabi Suleiman. Kun gane ko? Ehen, walanna lahul hadid. San Annabi Dawud makeri ne. Allah ya ce mun tausasa ma Dawud abin nan kira. Duk yadda ya so ya shefin ɗin ƙarfe, Allah ya sauƙaƙa mashi wannan. Sannan bayan wannan Allah ya ba shi abin nan iya karanta Zabura da sauti mai kyau. Don shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam idan wani daga cikin sahabban shi ya karatu yake cewa an baka irin sauti da rera rangada sauti irin yadda Annabi Dawud yake rera Zabura. Mun gane ko? To Annabi Dawud yake cewa kullati mikal abir rahim, ka kasance ga maraya kamar uba mai jinƙai. Ka sani, Annabi Dawud ke cewa wa'alam, ka sani, annaka kama tazra'u kazalika tahsad, kamar da ka shuka haka zaka girba. Kamar da ka shuka haka zaka girba. To don haka in ka kyautata kai ma za a kyautata maka. Kama tudinu tudan. Yace Annabi Dawud yake cewa ma aqbahal faqra ba'da al-gina. Me ya kai munin irin talauci bayan kuɗi? Da mutum yana da kuɗi ya talauce. Cikin wani asar ake cewa irhamu minan nasi salas, ku ji kan mutane guda uku. Azizu qaumin zalla, mai mulki ya tozarta yanzu aka karɓi mulki ba mulki. Wa ganiyun qaumin iftaqar, da mawadaci ya dawo ya talauce. Mai sarauta aka anshi sarauta, mawadaci mai kuɗi ya zama talaka. Wa alimun bainal fuqara, da malami tsakanin bainal juhala, tsakanin jahilai, dukkan su suna cikin tashin hankali. Ni karanta wannan asar wanda nake tunowa da shi irin Sheikh Malam Abubakar Gumi, lokacin da ya zama ya fama da mutane irin yadda ake gasa mashi maganganu. Mun gane ko jama'a? Ku malami ya haƙuri za ka ga ya samu irin wannan jaraba. To ya ce wa akthar min zalika, wanda ya fi muni da wannan, au aqbaha, ko mafi muni min zalika daga wannan, shine ad-dalalatu ba'da al-huda, shine bata bayan mutum da ya zama shiryayye. Talauci bayan mutum ya zama mai arziki da sauƙi, amma mafi muni shine mutum ya bata bayan me? Bayan da ya samu shari'a. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-hawri ba'da al-kawr. Ja da baya bayan mutum ya zama mutum kirki ya dawo kuma abin nan ya koma abin nan nashi, me yake cewa mai taɓo. In gani? To turken shi mai taɓo ko? Waton kamar dabba ce ta lalata wurin, aka tausaya mata saboda wurin ya jiƙe ya abin nan, sai a canza mata wuri, sai dai ta koma wurin. To haka yake mutum bayan ya samu shari'a kuma ya dawo ya koma bata. To wa iza wa'atta, ya ce Annabi Dawud yake cewa idan ka yi alƙawali, wa iza wa'atta sahibaka, idan ka wa dan uwanka ko abokinka alƙawali, to fa anjiz lahu ma wa'attahu, ka tabbatar da ka cika alƙawarin nan. Fa in lam taf'al, in kuma baka aikata ba, mun gane ko? In baka aikata ba, kai wa mutum alƙawali baka aikata ba, to yu'arrisu bainaka wa bainahu adawa, zai haifar da, zai gadar da ƙiyayya tsakaninka da kai da shi. Kun gani? Abinda kawwa mutum alƙawali baka cika ba. Don haka duk abinda kawwa mutum alƙawali, in ka san baka ɗauka, baka iyawa, kan ma ka ɗauke first abinda ka ɗauka mutum alƙawali tun tashin farko, ka gaya mashi gaskiya wannan abin ba za ka iya ba. Kun gani? Wa ta'awwaz billahi min sahibin, ka nemi Allah tsari daga aboki, in zakarta, in ka tuna wani aiki na alkhairi, lam yu'inka, bai taimakonka, zai yi ƙoƙari ya ma yi discouraging ɗinka. Wa in nasita, in kuma kan manta ka yi alƙawalin zaka aiki wani aiki na alkhairi, shi kuma lam yadhkura, ko ya tuna bai tunatar da kai, bai son alkhairi. To ka nemi Allah tsari daga wa'annan. Kun gane ko? To kun ga dai mahallin shahid shine tun farkon abin nan, kullil yatimi kal abi arrahim, ka kasance uba mai jinƙayi ga maraya. Mun gane ko?
Ka zama uba mai tausayi ga maraya. Wannan shine mahallin shahid na wannan hadisi. A yanzu muna sauran hadisi biyu a wannan babi, ko muna karanta su ai ko? To, haddathana Musa qala haddathana Hamza bin Najihin Abu Umara. Kun gane ko? Qala sami'tu al-Hasan yaqul laqad ahidtu al-muslimina wa inna rajula minhum yasbahu fa yaqulu ya ahliya ya ahliya yatimakum yatima ya ahliya ya ahliya maskinakum miskinakum ya ahliya ya ahliya jarakum jarakum wa asri bi khiyarikum wa antum kullu yawmin tarzalun. Wa sami'tuhu yaqul wa idha shi'ta ra'aytahu fasiqan yata'ammaqu bi 30,000 ila an-nar ma lahu qatalahu Allah ba'a khalaqahu min Allah bi thamanin anazin wa in shi'ta ra'aytahu dayyan muridan fi sabil ash-shaytan la wa'iza min nafsihi la wa'iza min nafsihi wala min an-nas. Wannan hadisi wanda Imam al-Bukhari rawaito ƙarƙashin wannan babi na kullil yatimi kal abir rahim, yake cewa Musa ya ba mu labari, shi kuma yake cewa Hamza bin Najihin ya ba mu labari. Mun gane ko? Ehin. Yake cewa shi wannan Abu bin Hamza bin Najih suna Abu Umara, yace ya je Hassan al-Basri ya kula yana cewa laqad ahittal muslimina, ya abin nan wato ya yi zamani da musulmi, wasu nau'i na musulmi. A wancan lokaci da yi zamani da musulmi, kun gane ko? A kowane lokaci zaka je mutum yana wa gidan shi, matan shi da abin nan, yana ce ahli, ya ku family ina, ya ku family ina, ku kula da maraya ɗin nan, ku kula da maraya ɗin nan, ya ku jama'a gidana, yana musu dai wasiya, ku kula da wannan miskini, a riƙa kyautata mashi, wannan miskini a riƙa kyautata mashi, ya ku mutane gidana. Kun gane ko? Ga wata riwaya ma ya ahala ya ahala, duka ma'anar su guda. Kun gane ko? Ana ce mai ga larabci annuduba, kwaɗai tasowa. Kun gane ko? Makwabcin nan nawa, makwabcin nan nawa, ku kula da shi. Sai ce sai wancan zamanin wa asra'u bi khiyarikum. Kun gane ko? Sai ba da daɗewa ba sai zamani ya canza. Da gaugawa nan da nan zamani ya canza. Sai ya zama mutane kullun ja ƙara lalacewa ake yi. Kullun ƙara lalacewa aka yi, wa antum kulla yawmin tarzuluna, kullun baya ake ci, ana ci gaba na mai gina rijiya. Sai a waye gari wa samitu ya qulu wa iza shi'ta ra'aytahu fasiqan yata'ammak, sai ga mutane yanzu fasiki ne, kullun yana ƙara zurfi, sai ya ɗauko kuɗin shi bisa 30,000. Kun gani ko? Kuɗi a wajen 30,000, kun gane ko? Irin dinari komi, ya sai wuta da su, ya jefa kan shi a cikin wuta. Kaga a can da duk abin da yake da shi na dukiya ƙoƙarin yake yi kusanci zuwa ga Allah, amma yanzu dukiya ce mutum yake ƙoƙarin kusantar da kanshi zuwa wuta. Allah shi wadan shi, ce Allah shi wadan shi, qatalahullah. Ya abin da Allah ya bashi ba khalaqahu min Allah bi samanin anaz, ya sai, kun gane ko? Sai da abin da Allah ya bashi na rabo na duniya shine dukiya da kuɗi baksin, shine anaz, kuɗin da basu wuce kuɗin sayan akuya ba. Wato ma'ana dai nan shine irin da mutum zai sayan ɓanna da fasadi da kanshi. Yanzu ba ta maraya ake ba, ba ta ba abin nan makwabci ake ba, ba ta miskini ba. Mutum zai iya fita da gidan shi da shi da iyalin shi su kashe kuɗi, amma maraya da mi ba a magana. Shekaran jiya, last week, wani ke bani labari irin yake cewa, malam, ban sani ba ko ka sami wannan lokacin da irin lokacin da a unguwa za a fitar da abinci, da wanda ya abinci da wanda bai abinci duk za a zo a haɗe a zo a ci. A duk mun samu wannan.
Yanzu ku wa iyaka iya da kanka. Mun gane ko? Babu shi. Ina bai zato yanzu ko a arewa din akwai shi ba. Sai dai kila ƙauyuka. Injiniya, akwai shi a ƙauyuka har yanzu? A fitar da abinci yadda ake. Kaga kullun ƙara ci baya ake. Da a can wanda ba abin ba a magana ni kasan a lokacin da duk miya iri ɗaya ɗin da miya kuka ta wannan gida da ta wannan da wadda take da nama da duk gamiya za a yi. Duk da miya da take in miya ce kuma ta kuɓewa duka za a haɗe su waje guda a ci abinci lokaci ɗaya. Wannan yana kawo soyayya, a san halin da mutum yake ciki. Wani bai da lafiya, wani ya yi tafiya yau kwanan satin shi kaza bai nan, ya kamata a gangan iyalin shi, amma babu shi yanzu. To ka kulle yawmin tarzalu, mun kai wannan lokaci, kullu lokaci ƙara ci baya ake, ana ga an ci gaba amma baya ne ake ci. Sai mutum ya tafi ya kashe miliyoyin kuɗi wanda ƙarshe za su kai shi zuwa ga halaka. Yanzu ba magana wasu ci zuwa ga maraya ko miskini ko makwabci yake wa abin nan nashi ba, yake wa iyalin shi. Gane ko? Yace wannan sai ha gan shi, kasu sai ha gan shi, duka aikin inda yake kashe kuɗin shi yana neman hanyar shaiɗan, fi sabil shaitan. La wa'izan lahu min nafsi, bai da wani abu da cikin zuciyar shi wanda zai mashi wa'azi. Ka san akwai wani lokaci da mutum ya tashi aikata abin, cikin zuciyar shi zai ji wata abin nan tana mashi wa'azi. Kun gane ko? Annafsul abin nan allawama. To yanzu ya ma rasa nafsul lawama. Kun gane ko? Wace irin nafsu ce yake da ita? Kun ga wanda ke iza shi zuwa ga me? Banna. Shi dai a zuciyar shi ba wani abu wanda zai mashi wa'azi, wala minan nasa, kuma kowa yanzu mutane kowa yana jin tsoron shi wani wa'azi. Kun gani? Mahallin shahid nan shine magana da miskini. Zai abin nan maraya za a zo lokaci ya zo yanzu mutum ma babu ruwan shi da shi abin nan cewa yaron nan Allah a kula da abincin shi da sauransu. Allah ya sa mu dace. Sai mu karanta hadisin na ƙarshe ko nan sai mu tsaya nan. حدثنا موسى قال حدثنا سلام بن أبي مطيع عن أسماء بن عبيد قال قلت لابن سيرين عندي يتيم قال اصنع به ما تصنع بولدك اضربه ما تضرب ولدك. Kun gane? To wannan ya kawo magana kila sai mun karanta na gaba dan kusan ma'anar su guda. Kun gane ko? Yake cewa nan Musa ba mu labari daga Sallam ibn Abi Muti'in daga Asma ibn Ubaid qala yace ma shi wannan Sallam ibn Abi Ubaid sunan shi Abu Sa'ad. Kun gane ko? Kuma sunan baban shi Sa'ad. Ana mai kunya da Abu Sa'ad kuma sunan baban shi Abu Sa'ad. A kun gane ko? Ehen. Daga Asma ibn Ubaid yake cewa nice ma Ibn Sirin. Ibn Sirin ɗin nan ɗaya daga cikin manyan manyan malamai ne. A lokacin shi ana ji ƙwarai da shi. ‘Yantaccen bawa ne na Anas ibn Malik. Ya tara ilimi ƙwaran gaske Ibn Sirin. Sannan Allah ya ba shi ilimin fassarar mafalki shi Ibn Sirin. A ƙarshen khilafa Sayyidina Usman aka haife shi. Shekara 2 na ƙarshe na khilafa Sayyidina Usman aka haifi shi Ibn Sirin. Gane ko? To babban malami ne kamar da muka faɗa, kuma ga fiqhu ga hadisi. Gane, duk wanda ke karatu zai san kowaye Ibn Sirin. Da ana magana ilimi na fassara mafarki babu kamar shi, ga fiqhu. To shi wannan Ibn Sirin yake cewa shi Asma bin Ubaid yake cewa na ce ma Ibn Sirin indi yatim, ina da maraya. Qala isna bihi ma tasna bi waladi. Duk yadda kake wa ɗanka, yadda kake wa ɗanka mu'amala wajen kyautatawa da mi da mi, to kai mishi mu'amala haka nan. To nan da aka ce ka kyautata mishi kuma in ma ta zo na wajen ya ƙeƙeshe baya jin magana, idribhu ma tadrib waladak, ka yi mashi duka kamar da kake wa yaronka duka.
Rashin tsawatarwa na kuma shi ke lalata.
Sangarci.
Eh, ya sagarce. A ce maraya ne ai ba a dukan shi. Lalle mun taso muna jin wannan magana, ai maraya ne ba a dukan shi. Eh, a'a. Kai kan je tsakanin da Allah da kake tarbiyyar yaron ka kai mashi. Yaron ka kana dukan shi ba saboda musguna mashi ba, amma saboda ya gyara. Shi ne ce to sai mu yi haƙuri mu karanta wannan hadisan nan kuma akan wannan ma'ana suke. Ko da ke hadisan Sayyidatina Aisha ne. Mu karanta shi mu ji. Babu fadil mar'a idza sabarat ala waladiha. Babin falalan mace idan ta yi haƙuri akan ɗanta da aka bar mata maraya, walam tazawwaj, ba ta yi aure ba. An bar mata maraya, mijinta ya rasu, ya bar mata ɗa. Saboda dalilin shi ta yi tarbiyyar shi, kada ta bar shi nan yana ragaita, ta yi haƙuri, ta yi tarbiyyar shi saboda ƙila ba mai iya riƙe mata shi, ba ta yi aure ba. Kaga kenan dalili da maslaha tana iya sa mace ta ƙin aure domin ta me, ta yi tarbiyyar yaro. Allahu akbar. حدثنا أبو عاصم عن نحاس بن قهم عن شداد أبي عمار عن عوف بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أنا وامرأة صفعاء الخدين امرأة آمت من زوجها فصبرت على ولدها كهاتين في الجنة. Allahu أكبر. Wannan hadisi wanda Imam al-Bukhari ya yi mashi babi da cewa babin falalan mace da ta yi haƙuri akan mijinta, a yaronta ba ta yi aure ba bayan mahaifin shi ya rasu ko ya halaka, domin ta yi tarbiyyar shi. Mun gane ko? Hadisi mai lamba ta 141 da cewa da'iful isnad ne, isnadin shi da'if ne, amma dai Imam Ibn Jawzi ya kawo shi a cikin littafin shi na Albir Wasila, hadis shafi na 227. Mun gane ko? Imam Abu Dawud shi ma ya kawo shi, Imam Al-Albani ya ce da'if ne, amma malamai sun yi ma'anar shi, ma'ana ce mai ma'ana ƙwarin gaske wanda sauran hadisai suna ƙarfafa wannan ma'anar. Me yake cewa daga wannan? An Auf ibn Malik daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni da matar da ta kasance fuskarta duk ta koɗe, ta juye, har fuskarta ta canza abin fara, kusan musamman fararen mutane idan wahala ta abin nan da nan fuskar su za ta canza, ta yi baƙi. Annabi ya ce to da ni da irin wannan matar wadda kumcinta duk ya yi baƙi ya canza. Saboda me? Matar da ta zauna ba ta yi aure bayan mijinta, ta yi haƙuri akan yaronta, annabi ya ce da ni da ita ka hatain nuna wannan fil janna. Ko ita kaga ai mai kula da maraya ce. Shi wancan namiji, ita wannan ita mace. Shi wannan bai samu gatan abin nan ba. Mace ta zama mashi gata, to ita ma ka hatain fil janna. Allahu akbar. Allah ya samu dace. To sai hadisi na ƙarshe, babi na ƙarshe shine babi na 79, babu adabul yatim. Babin wa maraya ladabi. Kamar da muka karanta wanda shi ne ce muku yana da alaƙa da wannan. Babin wa maraya ladabi. Me yake cewa? Haddasana Muslim qala haddasana Shu'ba an Shumaisa al-Atiqa qalat zukira adabul yatimi inda Aisha radiyallahu anha faqalat inni la adribul yatima hatta yanbasit. Wannan hadisi na 142 wanda ingantacce ne, Imam al-Baihaqi ya kawo shi a Sunan al-Kubra nashi. Imam al-Albani ya kawo shi a cikin Sahihul Adab al-Mufrad nashi a hadisi mai lamba 105. Yaka hadisi ne ingantacce. Imam al-Bukhari yake cewa babi wanda ke magana akan wa maraya ladabi. Yake cewa Muslim ya ba mu labari, shi kuma yake cewa Shu'ba ya ba mu labari daga Shumaisa al-Atika. Mun gane ko? Ibn Adiya wasaƙa ta ce, sika ce ita wannan. Mun gani tun fara karatun mun yi ta ganin sunayen mata daban-daban, eh? Ko su mata ba a baro su baya wajen ilimin hadisi. Ƙala take cewa zukira adabul yatimi, an ambaci wa Maraya ladabi wajen Sayyidatina Aisha, ya kamata ya mishi ladabi. Wannan abin ba sabon abu ba ne kenan. Suna ce ai ba a duka ne ba a ita kan Sayyidatina Aisha ta ce ita kan marayan da yake wajen ta, inni la adribul yatima hatta yambas, tana mashi duka har shi faɗi. Kun gane ko? Yana kera mashi kashi. An ce wannan marayan da yake wajenta shine na ɗan uwanta Abdurrahman ibn Abi Bakar. Kun gane ko? Yana wajenta ya tashi bayan baban shi ya yi shahada, ta mai da shi abin nan ƴaƴan shi wajenta. Ba ta yi musu wasa, haka za ta zane su sosai. Yaro sai ya faɗi, ta yi mishi duka. To wannan magana malamai suka ce za ka ƙiyasta ta dama me ma'auni can kamar da kake wa ɗanka.
Inda take wa 'ya'yanta.
Saboda wani dalili za ka abin nan saboda shi gyaru. In dai ka san ɗanka ma kana abin nan kuma muradin ka kuma komai ko da ɗanka ɗin ne, ai ana son kyautata ko, to duk yadda dai zai gyaru, wannan shine criteria ɗin. Wannan to show you that dai ya halatta gyara kake so dan me kada ka bari shi lalace. Dan shi ne kake ganin ake cewa ai ɗan fara yana lalacewa, saboda mun iya ɗan fara yana tashi tsakankanin kakannin shi, ba a dukan shi.
Ta kawo.
Ta hana kawunnin shi ma, ita kakar ta hana kawunnin shi ma su yi mishi duka, sai ya tashi wani.
Tsawa. Sosai.
Kun gani ko? To don haka kukan abin nan ana yin ladabi. Don shi ne Imam Bukhari ya kawo shi babi wanda ke magana akan wa maraya. Mun gane ko? Abin nan
Tarbiyya.
ladabi. Don shi ne ya zo a wata ruwaya. Mun gane ko? Wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ina da maraya a cikin gidana. Mun gane ya zai mashi ladabi? Annabi ce kana iya dukan shi yadda gwargwadon yadda kake iya dukan ɗanka. Mun gane ko? Ya ce kuma abinci, ka ci abinci da shi. Kun gane ko? In yana ma da dukiya ta wadda aka bar mishi abin ka ci bil ma'rufi, da kyautatawa. Kun gane ko? Ba ka yi ƙoƙarin ka canye mishi dukiya ba. Kun gane ko? Wannan kenan. Kun ga dai duka game da abin da ya shafi maraya. Insha Allah a wannan mun kawo ƙarshen babubuka masu magana akan kyautata maraya. Fatar Allah ba mu iko, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka.